Musamman in dai mutum ya riƙe mulki kuma bai ba da haƙƙinsa ba, wallahi ɓuya yake kar a gan shi. Talaka kuma suna ta fitowa, suna ta nuna kansu saboda suna so yau ne za a biya su, yau ranar su ta yi. Shi kuma wancan ya riga ya ci nasa a duniya, don haka in ya zo za ga yana ɓoye kansa. Muhti'ina muqni'i ru'usihim. Shi yasa Allah ce wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Kar ka ɗauka duk abin da azalimai suke Allah baya gani ko Allah ya rafkana. Allah ya sani, yana jira ne ranar da suna kaskantar da kansu, suna buya, kuma Allah zai ce dole sai an zo da mutum. Haka Imam Zamakhshari ya ce wa inna ma qala dhalika li yatawassala ila imda'i ahkamillahi ta'ala wa iqamati al-haqqi wa basti al-adl. Annabi Yusuf yayi haka ne don yana so ya tabbatar da hukuncin Allah, yana so ya tabbatar da adalci. Kai ma haka zaka yi, sai ka je ka nema. Wa tamakkuni mimma li ajlihi tub'athu al-anbiya'u ila al-ibad, kuma ya samu damar yayi abin da don shi ake aiko annabawa. Zai samu yayi abin da annabawa da yawa ba za su samu damar yi ba, don shi zai amfani da mulkin sa a bi Allah. Kai haka zaka yi. Wali ilmihi anna ahadan ghayrahu la yaqumu maqamahu fi dhalika, kuma ya san ba wanda zai iya haka sai shi. Fa talaba tawliyata ibtiga a wajhillah, ya nema ne don neman yardar Allah, la li hubbil mulki wa dunya, ba don saboda yana son mulki ko yana son duniya ba. Kai ma haka ne, sai ka je ka nema. Ai karatun yana shiga ko? Matsala ta gaba ita ce, to in an ce an yarda, to an yarda kuma ya zama amma a gwamnatin da kana gani dagula lissafi ake yi, gwamnatin kafirci, gwamnatin da ba hukunci da dokokin Allah, shi ma ya halatta, shi ma ka je ka shiga. Al-Imam al-Alusi a cikin tafsirin Ruhul Ma'ani, da al-Imam Nasafi a cikin tafsirin sa Madarikut Tanzil, da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah duk sun ba da amsa akan wannan. Allah ya musu rahama. Al-Imam al-Alusi yake cewa fihi dalilun ala jawazi madhi al-insani nafsahu bil haqqi idha juhila amruhu. Wannan ya ba da amsa ne akan batun kai ka gabatar da CV ka, ka faɗi cewa kana da kaza, kana da kaza, inni hafizun alim, na iya kaza, ina da experience kaza. Yace ya halatta idan ka tabbatar gaskiya zaka faɗa, kuma in ka san yin wannan abun ya zama dole don a san zaka iya, don a baka amanar da ka tabbatar zaka yi amanar da wani ba zai iya ba. Yace wa jawazu talabil wilayati idza kana at-talibu mimman yaqdiru ala iqamati al-adl wa ijra'i ahkam ash-shari'a wa in kana min yadi ja'irin aw kafir. Yace ko da a hannun kafiri ne ko a hannun mai zalunci, wannan kana iya nema, alal aƙalli za ka rage kaifin zalunci da kafirci in ka tabbatar abin da za ka yi kenan. Gwamnati ta kafirci, gwamnati ko a ina ne take, wata gwamnati ta tafi kowace kafirci a duniya a yanzu? Ba Amerika ba ce, China, in ba ku sani ba. Ba gwamnatin da ta kai China yanzu a duniya tsananin kafirci da gaban addini, da hana mutane 'yancin addini, da kashe musulmi, da murkushe su. Amerika mai ta yi? Masallatai a Amerika yanzu haka a birnin New York ana gina largest Islamic center a duniya. Gwamnati Amerika ba ta yadda ba za a yi wannan ne? Ko da tana yakan musulmi a waje da sauransu, amma da rufa ido take yi. Amma abin da ya bayyana shine kowa yana da yancin addini a can. Ta yiwu za ka yi wani addini ma irin abin da ba za ka yi ba a ƙasashen musulmi, amma ƙasar China baka isa ba. To wannan ko da a irin can ne aka ce za a baka matsayi, ka je da wannan matsayin naka za ka rage wa musulmin tsananin sharrin da suke ji, saboda kana nan za ka rage musu wani kaifin abu. To irin wannan in ya halatta a can, ballantana kuma inda ake yin dama dama. Kuna fahimta? Don haka kar mutum ya ce mana bai halatta ba mu yi aiki a ƙarƙashin gwamnatin kafirci tunda ana kafirci ne, domin Allah ce wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. Sai mu ce in Annabi Yusuf ya yarda ya karɓa a gwamnatin kafirci, to mu ma ya halatta mu karɓa a gwamnatin kafirci in mun san za mu zama magadan Annabi Yusuf, mu yi irin abin da Annabi Yusuf ya yi ko mu kwatanta. Jama'a, an fahimta? Amma wannan muna faɗa akan duk wanda ya san da gaske zai kwatanta irin abin da annabawa suka koyar, shine adalci da daidaito da ƙwace haƙƙin wanda aka danne haƙƙinsa, da kuma yin gaskiya ba tare da zuwa ka yi wuru-wuru ba, kai ka je ka azurta kanka da kai da iyalanka. Shekul Islam Ibn Taimiyya ya yi magana akan wannan, inda yake cewa Annabi Yusuf ya yi haka ne li'annahu kana tariqan ila an yad'uhum ila Allah. Yace wannan ita ce hanyar da zai yi da'awa zuwa ga Allah. Mutane nawa ne wanda zaka zo masallaci kai ta huɗu ba, kai ta wa'azi, ba wanda zai saurare ka, amma in kana da wata kujera ta siyasa, Ɗan abu kaɗan za ka faɗa, duk za ga an gyara. Shi yasa mulki yana iya sa a taimaki addinin Allah sama da abin da ilimi zai iya taimakon addinin Allah idan wajen aiki na zahiri ne. Idan aiki intellectually ne, wannan ilimi ne zalla zai yi da da'awa. Amma aiki a zahiri, mutane su gani a ƙasa, musamman abin da za amfani da ƙarfin iko, wannan sai gwamnati. Shi yasa ake buƙatar almajirai da malamai da masana addini su shiga cikin harkar gwamnati don su rage wa musulmi raɗaɗin abin da yake haƙƙin su wanda ba su samu ba. Amma ba kowa ba, sai wanda ya san zai zama magajin Annabi Yusuf. Ana fahimta? Ibnu Taymiyya ya ci gaba da cewa fa fi hadhihi al-ahwali wa nahwiha ma yujibu al-farqa baina mithli hadhihi al-hal. Yace wannan shine abin da zai nuna maka bambanci tsakanin baina hadhihi al-hal wa baina ma nuhiya anhu, tsakanin halin Annabi Yusuf da kuma wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, ya ce kar ka nema ɗin nan. Wanda aka hana su su ne wanda za su yi handama da masu raunin da sun san ba za su iya gyarawa ba. Amma in ka san adalci za ka yi kuma kana da ƙarfi da za ka iya canzawa, to ka je ka canza ko ana ha maza ha mata. Matsala ta ƙarshe ita ce, shin ya halatta hanyar Annabi Yusuf alaihi salam naɗa shi kawai aka yi, aka ce na baka? To muku yanzu ba ta haka ne za mu samu irin waɗannan mutanen ba, sai an yi zaɓe, sai kun zaɓi irin gwamnatin da za ta yi muku irin haka. To shin ya halatta ku shiga cikin harkar zaɓe, ku karɓi katin zaɓe, ku je ku yi zaɓe, ku je ku bi layi, ku sha wahala saboda a zaɓi wani domin zai rage muku wani abu mummuna ko kuma zai kawo muku wani abu kyakkyawa? Waɗansu suna cewa bai halatta ba a yi zaɓe saboda gwamnatin kafirci ne, bai halatta ka mallaki katin zaɓe ba, bai halatta ka yi menene ba. To amma manya-manyan malaman musulunci ga abin da suka ce. Farko, Shekul Islam Ibnu Taimiyya, an tambaye shi akan ya halatta mutum ya karɓi matsayi a cikin gwamnatin da ba ta hukunci da dokokin Allah. Yana nan a cikin Majmu'u Fatawa, yake cewa na'am, idza kana mujtahidan fil adl wa raf'i dhulmi bi hasbi imkanihi. Yace in mutum ya san da cewa zai rage zalunci da iya abin da zai iya, ka san Allah zai tambaye ka iya wanda zaka iya ne, wanda ba za ka iya ba wannan Allah ba zai kama ka ba. In mutum ya san zai yi adalci gwargwadon wanda zai iya kuma ya hana zalunci. Haka aka tambaye Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz, da ya tashi amsa ya ce innamal a'malu binniyat. Ya ce ai kowa da irin niyyarsa, wanda ya je gwamnati da niyya ta alheri da wanda ya je da niyyar ya azurta kansa, Allah ya san bambancin niyyarsu. Wa inna ma likulli imri'in ma nawa. Yace je ka shiga kai mai kyakkyawan niyya. Haka aka tambayi Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin, shi ma yana a cikin fatawansa, ya ce inni ara anna lintikhabati wajiba. Yace ni a fahimta ta, zaɓe a irin waɗannan ƙasashe da ba a samun mutane masu nagarta su iya hawa kujera sai an yi zaɓe, to yin zaɓe wajibi ne, kuma kai ma ka je ka shiga a zaɓe ka. In ka san in ba ta irin wannan hanyar ba, ba za ka zo ka yi wa mutane abin da suke buƙata ba. Ya zama wajibi kai ka je, ku kuma wajibi ne ku zaɓe shi. Sannan magana ta ƙarshe ita ce ta Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Allah ya masa rahama, yayin da waɗansu daga Algeria suka je suka same shi akan ƙasar Algeria an daina hukunci da dokokin Allah, constitution ne kaza kaza, kafirci ne, ya halatta mu shiga zaɓe, kuma ya halatta ni in je in yi takara a zaɓe ni? Sai Malam Albani ya ce, bayan ya yi dogon magana, sai ke cewa walakin la'ara ma yamna'u sha'bal muslima idza kana fil murashshahina man yu'adi al-islama wa fihim murashshahuna islamiyuna min ahzabin mukhtalifatil manahij, fanansahu wal halatu hadhihi kulla muslimin an yantakhiba min al-islamiyyin faqat. Yace ni bana ganin laifi mutum ya fito takara a irin wannan wurin in ya san shi mai ƙoƙarin kawo gyara ne, musamman in ana taɓa haƙoƙin musulmi. To wannan kuma shi ya san yana da ƙoƙarin da zai kwata wa musulmi haƙƙinsu. To ina ba da shawara mutane masu tunani irin wannan su shiga. Ina gani kuma wajibi ne, ina nasiha wa dukkan al'umman musulmi su zaɓi irin wannan mutum. Kullum muslimin an yantakhiba minal islamiyyin faqat. Wajibi ne akan dukkan musulmi su zaɓi irin waɗannan. To ina ga wanda shi kuma zai zo ya ce akan ka zaɓi musulmi gara ka zaɓi kaza, akan ka zaɓi iri kaza a musulmi gara ka zaɓi kaza, akan ka zaɓi kaza gara ka zaɓi kaza. Mu dai musulmi ne kuma mu Ahlus sunna ne, kuma abin da malaman sunna suka faɗa akai muke. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ka yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.